Sararin samaniyar Manhattan ya kasance wata alamar ƙarfi da ikon Amurka. Dogayen benayensa abin alfahari ne ga ƙasar da jama'arta. To amma sun so zama wata alamar arzikin ƙashin kai. Manyan gidajen da ke cikin dogayen benayen sun zama na hamshakan attajirai.
And this is the bedroom.
This is the master bedroom.
Ga alama kalmar ƙasaita ta yi kaɗan ga bayyana wannan sabon gidan alfarma na saman bene da ke kallon babban dandalin shaƙatawa.
So this is the $100 million view.
This is.
Wani ɓangare ne na dogayen benayen da a kwanan nan suka zarta kuɗin duk wasu gidajen New York a lokacin da aka sayar da gidan saman benen akan kuɗi fiye da dala miliyan 100. Masu arzikin duniya na rababin saye.
Our client
Masu ma'amala da mu na fitowa daga ƙasashe daban-daban. Wata sa'a ma sai na shiga shafin matambayi baya ɓata na Google domin ganin ƙasar da nake ma'amala da ita.
Daga ɗakin wanka da ke da duwatsun mabul ɗin Italiya, za ka iya kwantawa ka hango jerin gidajen hamshakan masu kuɗi na Manhattan da ke tashi. To amma waɗannan gidaje ba wai kawai wata alama ta matsayi ba ce, sun kasance wani lafiyayyen asusun ajiya ne don gaba. Da yawa daga cikin waɗannan kadarorin miliyoyin daloli masu su ba za su shige su ba. Masu fafutuka al'umma sun yi ƙorafin cewa jerin gidajen na hamshakan attajirai ba kawai suna sauya siffar sararin samaniya ba ne ba, a'a, har ma suna rurota matsalar gidaje.
One of the apartments in one of the super towers.
Ɗaya daga cikin gidajen da ke a ɗaya daga cikin dogayen benayen da ke a bayana a layin hamshakan attajiran, mashahuran masu saka jari ne suka tanadar da su. Hamshakan attajiran da ke sayan su ba sa koma zama a cikinsu.
Babu wani birni da ake danganta kurkusa da mafarkin Amurka kamar New York, to amma ba a kallon benayensa a matsayin wasu gine-ginen tarihi.